Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gaman Jini, kashi na 62. Cike da zuciya ba tare da ta san wa ya sake bugo mata ba, ta ce, "Me kuma za ki ce min, Najima? Me kuma za ki ce min bayan abin da kika aikata min? Labarin duk da na baki bai sa kin ji za ki iya haƙura da Abrar ba ne? Ko kuma cutarwa da kike min ne bai ƙare ba ne kuma kike son ki ji?" Da fara ta ƙarasa saboda yadda ta ji duk duniya ba ta mata daɗi. Banda juya babu abin da kanta yake. Na ji wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina muku bishara da idan masifa ta samu ɗaya daga cikin ku to ya karanta wannan. Murya babbanta sai ta ƙara karya ta ta rushe mishi da kuka. Rumshe idanuwan shi kawai yana tunanin abin da na ji mata mata. Bai katse ta ba sai da ta fara sassauta kan ya ci gaba da mata nasiha. A hankali wanda ya dinga kwantar mata da hankali yana saukar mata da nutsuwa. Sai da ya tabbatar ta samu nutsuwa kan ya jefa mata tambayar, "Me na ji mata miki?" Shiru ta yi cike da dana sanin abubuwan da ta furta a farkon waya ba tare da ta duba ba. Ba za ta so kowa ya ga bakin cikin yar uwarta ba har yanzu. Ciki har da iyayensu da Najiman take ɗaukawa ba su taɓa santa ba. Tabbas da nuna wariya da fifiko ga ɗaya daga cikin yaranka babban illa ne gare su. Kamar babba ya san abin da za ta ce, ce, "Kar ki so mace mun bawo, faɗa min abin da ke faruwa. In har ba kina son fuskantar fushina ba ne, Najuwa." Cikin dusashewar murya ta ce, "Allah ya hana ni ganin fushin, Allah ya hana ni ganin fushinka. Ko ba ta dalili na babba, abin da ya faru ya nauyi da yawa. Har yanzu zuciyata ba ta gama gamsuwa da cewa Najima ta cutar da ni ba. Babba, ta cutar da zuciyoyi da yawa wanda idan bata nemi yafiyarsu ba bana tunanin haƙƙinsu zai iya barinta." A hankali ta fayyace mishi abin da ya ta faruwa tun daga farko har kawo yanzu. Huci kawai ke fitarwa tun da ya ga Abrar da irin gaisuwar da suka yi, ya tabbatar akwai shafar mugun sihiri a jikin shi. Yanda ya ga Najuwa cikin rashin nutsuwa, abin ya ta damun shi, ya kira ne ya bata addu'o'i ya kuma kwantar mata da hankali. Ashe jinin shi ce za ta iya ba da gudunmawa wurin cutar da bawan Allah da ya musu gata ya rufa musu asiri a duniya. Bai iya cewa Najima komai ba sai zan kira ki, ya katse wayan. A nan ta kuɗin ne tana mai ci gaba da rushewa da kuka, zuciyarta kuma tana tabbatarwa da kanta ba za ta taɓa gajiya ba ko kuma ta gujewa Abrar ko kuma ta sare ba har sai Allah ya dube ta ya karya abin da suka yi mishi. Babu abin da ya fi bakanta ranta kamar in ta tuna ciyar da shi da ke da hannunta. Ta san daga sanda amma za ta ji ba za ta taɓa yafe mata ba. Ita ma ta tabbatar idan har da hannun amma ɗin shi ne babu cutarwar da zai zo gare shi, saboda babu inda yake iya cin abinci idan ba wurinta ba, kamar yadda babu abincin da tafi kiyayewa bayan na Abu sai na Abu, ashe duk ba su tsira ba. A nan ta kuɗin da ne jin da uwar rawar ɗarin da take wahalar bacci ya ɗauke ta. Ta suke haɗa min tea baby, ya faɗa wa Nadira da ke kwance a jikin shi. Murgina ce kan fulo tana cewa, "Haba honi, da tsakar daren nan sai ka ce ba lafiya ba. Ni gaskiya ba zan iya ba, ka je wancan kucakar ƙauyen ta haɗa ma." Ajiyar zuciya sarki ba zai iya kwana bai shati ba, haka ba shi da wani option illa ne ya same ta ta haɗa mai. Miƙewa ya zara da lafiya ya fice. Tun da ya saka yatsun hannun shi bisa ƙofar ya fara jin kukan Abdullah, wanda hakan ya sa shi hanzarin ƙarasa buɗewa ya afka. Sai ya ga ta bawa da sauran masu aiki sai karɓa karɓa suke yi da shi. Sai dai yunwa ta hana shi yin shiru. Ƙarasawa ya fuskar shi na bayyana hasala da ɓacin rai da yake ciki murara. Hannu ya sa ya karɓe shi yana jijjiga. Ya ɗan yi shiru ya sa ya ɗan yi shiru kaɗan saboda hannu da ya samu shi yana tsotsa kamar ya samu abinci. Sai ajiyar zuciya yake. Shi karan kanshi uban ajiyar zuciya. Ɓacin rai kawai ke saukewa, sai dai baccin wahala ya ɗauke shi kan ya zare hannun yana kallon ƙofar ta. Da rinanin idanuwan shi da ɓacin rai ya sauya su. Ya ce, "Tana ciki?" Kai ta bawa ta ɗaga ta ce, "Ban san me ya faru ba tun da ta dawo da kai abinci ta shige kamar hankalinta a tashi. Tun kuma lokacin Abdallah ke ɗan ƙaramin kuka. Na yi bugun duniya ba ta buɗe ba, ina tsoro ko wani abu ne ya same ta." Mika mata Abdallah ya ce, "Idan ya farka ki haɗa mishi madarar shi ya sha da ɗumi."
Ya juya zai fice. Cikin ƙarfin hali ta ba ta ce, "Ranka ya daɗe, ba za ka duba mana ita ba ko lafiya?" Matar babba ce, kuma shi ko a ina yake yana ganin kimar na gaba da shi, duk talaucin shi kuwa. Ɗakin ya nufa ya ta buga yana kiran sunanta, sai dai shiru. Juyowa ya zuwa wata durowa da ke ƙasan dining table na ɓangaren, ya juyo sai ga mukullai. Ya duba na ɗakin ya ɗauka, ya zo ya buɗe ya shiga. Wayan ya ga gadon, hakan ya sa ya taka zuwa bayi, jin shiru ya sa ya buɗe, sai dai babu kowa. Juyawa ya zai fita sai idanuwan suka faɗa kan ɗan gefe ya shi can gefe da ɗakin a ƙasa kan tayil. Ta kudindine banda rawa babu abin da jikinta yake. Da ɗan hanzari ya ƙarasa gabanta ya duka yana mai kallon fuskar ta, bakinta sai motsi yake kamar mai magana da iska. Haƙorinta sai haɗuwa suke saboda rawar ɗari. Na ɗan jima yana kallon ta, wani abu ne ke son motsa daga can ƙasan zuciyar shi. Ɓacin ran idanuwan shi suka rikide zuwa tausayi duk da wani abu da ke danne tasirin hakan. Hannuwan shi yasa ya ɗaga ta tafi zuwa makeken family size bed ɗinta da ke lailaye shimfiɗe da abin shimfiɗawa. Kwantar da ita ya tare da rufa mata bargo, ya ƙarasa wurin AC ya kashe tare da kunna room heater. Ɗakin ya duhu sosai ga kuma haɗimi, sai da ya ƙara kallon gadon kan ya fice ga baki ɗaya. Kamar ba zai yi magana ba har ya kusa isa ƙofar kan ya ce, "Ba ta jin daɗi, za ku iya zuwa ku kwanta." Yana kaiwa nan ya fice. Babu wanda ya gane nufin shi, haka suka yi ɗakin su. Shi ko yana fita wayar shi ya fito ya danna kiran Hadiza ba tare da ta yi ringing sosai ba. Ta ɗaga saboda hostel take kuma ba bacci suke da wuri ba. "Ina yini yaya?" Ya ce, "Kina ina ne?" Ta ce, "Ina hostel yaya. Mun fito CA shida ta wuce, shi yasa na ci kawai barin kwana nan." Tsaki ya ja kan ya ce, "To ya kamata ki dawo da wuri." Yana kaiwa ne yanke wayar. Kicin ya shiga ya haɗa tea ɗin ya kurɓa a tsaye a wurin ba tare da ya damu da zafin shi ba. Koma a ɗaki ya idanuwan shi na sauka kan Nadira, take mance da duk wata damuwa da zuciyar shi ta shiga. Hayewa gadon ya tare da rungume ta, bacci ya kwashe shi ba tare da ya sake tuna wata Najuwa ba. Tun asubar fari Baffa ya fito shi da Nuren suka kama hanyar Kano. Sam Nuren bai san me ke faruwa ba, kuma ganin yanayin Baffa ba sai ya tambaya ba, ya san akwai damuwa, shi yasa ya shiru. Har suka isa Kano Baffa bai ce mishi kanzil ba. Dare gidan Abu suka yi. Sai da Baffa ya nema a isar mishi da zuwan shi kan suka shiga falon na bakin nashi. A take amma da suke tare a lokacin ta cika gabansu da abubuwan motsa baki. Gaisa suka yi a mutunce, Baffa kamar ya mutu saboda haushin abin da Najima ta yi musu. Mutane masu karamci da sanin darajar ɗan adam, duk da irin dukiyarsu ba su taɓa wulaƙanta ko nuna wariya tsakaninsu ba. Duk da irin talaucin da suka fito daga ciki. Abrar ya mun sutura na jima'a ta yayewa nashi iyayen. Ficewa amma ta don turo musu na jima kwanci ta same ta tana rawar ɗari. Fuskar ta mugun kumbura saboda irin kukan da ta jiya. Wanda jin labarin abubuwan da suka faru da Najuwa ya mugun karya mata zuciya. Ashe haka na jira da Hajiya Babba suke azzalumai ne mugaye. Ashe abin da take tunkawo ta taimaka wa 'yar uwar tata da shi san makar ne, tunda ita ma ta fuskanci makamancin kaddara har ma da rabo. Sosai hankalin amma ya tashi ganin ta haka, sai kuma hakan ya sake karyan mata da zuciya. Ta cuci matar nan, ta illata mata mafi soyuwar ɗa cikin yaranta. San bata cancanci wannan damuwa da kulawa da take samu daga amma ɗin ba. Da taimakon amma ta yi wanka kan ta fito ta kawo mata tea mai zafi da magani, dan ta ce da ciwon kai ta kwana. Ta sha ta shirya kan amma ta tura ta wurin babban. Ko da ta shiga ƙasa ta zube ta gaida abokan, ta gaida Babba da Nuran. Babba kan bai amsa ba, sai Nuran ne ya amsa. Waya ce take shigowa Abu wadda ya sa shi miƙewa ya fice yana amsa. Kallon Nuran Babba ya ce, "Dan ba mori." Cike da mamakin zance ya miƙe ya fita, Babba na biye da shi. Yana fita ya murza wa ƙofar ki. Kanta a ƙasa bata ankara ba ta ji wani irin azababban zafi da raɗaɗi ya ratsa fatarta zuwa ilayarin jikinta. Ko kan ta gama da hayyacinta ta sake jin saukar wani rikitaccen bulala da ya saka ta tsandara yiwu ba tare da ta sani ba. Bulala ce wadda Fulani suke kullawa na ɗaura shanu, ana saka tsummo karani da hannu har ya ba har igiyar ta kauri.
Wanda saniya ko tunkiya ba zai iya tsinkewa ba. Ci gaba da zuba mata babba ba ji ba gani. Ihu take iyaka muryarta tana neman ceto. Abu da Nuran da Sijabi da suka ƙaraso gaida abin suka samu wannan abu da ke faruwa. Hankalinsu ya tashi don daga jin ihun ba dukan wasa yake mata ba. Bugun duniya sai dai kamar ma ba sauraron su yake da niyyar yi ba. Da sauri Abu ya ɓangaren amma tana shirin fito da abincin da ta haɗa ya shiga yana tambayar ta. Ƙofa ta tana a buɗe take? Ta amsa da i, tana mai bin bayan shi. Da sauri ya ƙarasa ya buɗe suka faɗa ciki. Abin da ta gani ne ya ɗaga mata hankali da gudu ta kan Najima yayin da Abu ya ƙwace bulalar ta hannun shi. Banda wuci babu abin da yake ran shi a ɓace yake cewa bar ni in kashe ta ko zan huce da wannan abin da ta yi mun mara hankali da tunani wawiya kawai. Rike ta amma te tana kallon yadda jikinta ya faffashe. Abu ya ce haba babba. Ai da hankali ya gushe hankali ke nemo shi. Me ya zafi haka? Me ta aikata da zaka kamo hanya kafa ya kafa daga Zamfara zuwa Kano don kawai ka dake ta? Zama ya ba ta da ya ce komai ba. Abu ya ƙara sabo da ƙofar su Khalid duka suka shigo har da Daɗi da Hajiya babba. Da farko ina mai ba ku haƙuri da tabbatar muku da cewa a duk abin da wannan jakar ta aikata wallahi babu mai masaniya a cikin mu. Ka haifi ɗani ba ka haifi halinsa ba, ku dubi Allah ku bar nan tafi da ita. Dan zaman ta nan kamar zubar mun da mutunci da kuma kima ne. Allah shine shaida ta ban tauye ki a komai ba na jima. Allah ya saka wanda kika zalunta, ni ma kuma ya saka mun wannan ɓacin ran da kika sanya ni a ciki. Asha aba babba, ka daina haɗa ta da Allah dan Allah, bare mu da muke tare da ita. Ba mu san wani mummunar laifi da ta aikata ta cancanci wannan hukunci da furucin ba. Ya ce ta cancanci fiye da haka, ina za ku sani kuna zaune da kura lulluɓe da fatar akuya. Ke kam bari in tashi in ƙara, ke kam ki tashi ki fayyace musu abin da kika yi. Dan wallahi ba zan taɓa ɓoye wa duniya laifinki ba, kuma ki nemi yafiyar su duka har da ita wacce kika fi cutarwa. Dan ba su yafe miki ba wallahi kin shiga uku. Da idanuwa suka zuba mata cikin tsananin kuka ta fara ba su labarin abubuwan da suka yi taiwa na juwa akan ta bar mata Aburar har sanadin tashin naƙudar ta duk sai da suka fidda rai a kanta. Da haɗe kai da ta da sanadira zuwa maganin da suka bata akan Aburar zai so ta. Irin musayar kalaman da suka yi da Najuwan bayan ta kai mata abincin da poison ɗin da hannunta kuma ta bashi ba tare da ta sani ba ta daɓa wa kanta wuƙa. Da irin zagin da suka yi mata suka kuma hankaɗa ta a gefe bayan buƙatar su ta biya. Idbalan ne kowa banda ido babu abin da yake bin Najman da shi. Wannan wani irin son kai ne? Kanta kawai ta sani ba ta duba wasu. Amma da ke riƙe da ita hankali ta sake ta, wayar ta kuma ta ɗauka. Wayar ta ta ɗauki ƙara lokaci guda. Hadiza ce hakan ya sa gaban ta faɗuwa, ɗaga ta ta sa a sifika. Hadiza cikin kuka ta ce amma Najuwa ba lafiya sosai fa. Ko buɗe ido ba ta iya yi, ashe tun jiya take haka. Na shiga uku ban san ya zan yi ba. Ko taɓa ta ne yanzu sai ta yi ƙara. A take dai hankulan suka tashi, ina yayanku? Cikin kuka ta ce shi ya kira ni tun jiya ce in dawo gida. So ban dawo ba sai yanzu saboda na yi CA guda biyu. Ina shigowa na tadda ita haka. Na je na buga mishi na jira ta fito ta ce ba nan kuma wallahi yana nan. Da na matsa ya fito. Da na matsa ya fito ko kin da na matsa ya fito ko kin gaya mishi dalilin zuwan ta yi. Ya wanke ni da mari ban san me Naziran ta faɗa mishi ba. Ta ƙara da kuka. Cikin dauriya amma ta ce nutsu, ki nutsu Hadiza, insha Allah ta samu lafiya, yanzu ina su ta bawa. Ta ce ga su nan. Amma ce ta ce to ba ta. Ku gyara ta ku ɗauke ta zuwa asibiti. Zan sa kari da kira da sinasir kan ku isa, kar ki damu da kukanta saboda in aka biye ta ba za a iya kai ta asibitin ba. Insha Allah za mu nemi tiket. Daga ta farka za ku taho Kano, kin ji? Da to Hadizan ta amsa. Nuran ne ya kalle ta yana shegiya, kin ga abin da kika jawo ko? Babba ya duba amma ya ce me yasa zaki raba ta da gidan aurenta alhalin jinin ta ce ta jefa ta a duk wani hali da take ciki ba mijinta ba. Abu ya ce magana saurayi ta ce daidai babba. Ba zai yi ta ci gaba da zama da damuwa.
Wanda already dan shi take zama ba ta ita yake ba. Hajiya Babba kasa haƙuri ta ce kar ku da maganar da shi ne ya tsara mu a nan. Khalid kuwa miƙewa yana neman layin da ta Nasir cike da haushin Najima. Ke Najima, jin me yasa kika aikata haka? Kin kuwa san kin zubar da ladan duk wani abin da kike ikirari kin yi mata? Kawai saboda kina son mijinta. Ina kika taba ganin ya ta so mijin kanwa ko a garin gaba gaba? Me ya hujjar da shedan ya ƙarfafa miki gwiwa akai? Ita dai kuka take yi mai cike da tsanani. Ta ma kasa magana. So masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.